Idan mutane suka yi tunani za su ga ni ba bakon gwamnati ba ne ba. Tun 1975 na yi gwamna a jihohi shidda, lokacin ana kiransu North East, wato da Yobe da Borno da Bauchi da Adamawa da Gombe da Taraba, ana kiransu North East lokacin da ni ne gwamna din. Daga nan na dawo bayan an kashe Murtala, na dawo Lagos, aka bani ministan mai da kuma ina majalisar koli, wato Supreme Military Council, a ƙarƙashin Obasanjo na shekara 3 da wata 3 kafin in tafi Amurka course. Sannan bayan na dawo na zama shugaban ƙasa na wata 20. Daga nan na zo ne aikin PTF kusan shekara 5. Saboda haka lokaci daban-daban na fahimci aikin gwamnati. To a wannan karan muna zuwa akwai kamar tsautsayi. Abin da Najeriya ke tamaka da shi kawai shine sai da mai. Kuɗin mai suka faɗuwar was daga 1999 zuwa 2014. Gangan man Najeriya akalla ana sai da shi dala 100. Sai gashi zuwa mu ya kawo wajen dala 30 da wani abu. Muka duba dama da hauni, sai muka ga man shi kadai aka sa a gaba. An watsar da sha'anin noma, an watsar da sha'anin ma'adinai da sauransu. Kowa ya kafa kai yana shan mai, to babu kuɗin man. Su kuma 'yan Najeriya, shugabanni na matakai daban-daban sun kasa fahimtar da al'umma, tsoron su gaya musu gaskiya suke cewa fa idan kiɗi ya canza dole rawa ta canza. Muka duba muka ce shin kuɗin nan da ake kashe na mai ake yi da su? Sai muka ga wayoyi kan abinci ake sai da tumatur wanda ake sa a gwangwani, shi tomato puree, da kayan abinci iri-iri, kayan abincin wanda Najeriya tana iya riƙe kanta har ma ta kai ita ma ta saida a waje. Saboda ka yawanci sana'o'i an kashe su. Auduga da ake nomawa, masako na Kano, Kaduna, Ikeja, Aba, yawanci duk an rufe su. Saboda haka al'umma da yawa ba su rasa aiki, an watsar da noma. To yanzu dole mu koma kan gaskiya, mu riƙe kanmu in ana so Najeriya ta ci gaba. To aka zo muka yi lissafi, muka ga shekaru da suka wuce yawanci duk kuɗin da ake sa a kasafin gwamnati kuɗin za a biya albashi ne. Sai gashi ma albashin ma ba a iya biya. Da muka zo jihohi 27 cikin 36 ba su iya biyan albashi. Dole aka je bankin tarayya aka nemi kuɗi aka ba su. Wasu duk da haka ne yanzu ba su iya biyan albashi. Wai Najeriya ce ba ta iya biyan albashin ma'aikatanta, balle ta yi wani aiki na a zo a gani. Wannan masifa da ta samu Najeriya cikin shekaru 15 ɗin da suka wuce, za mu iya kan ƙoƙarin mu gyara kuma mu ce Allah kiyaye.
Ba mu sani ba ko an samu nasarar gyara wasu daga cikin ɗan gyare-gyaren da aka ja hankalin majalisa, ko kuwa an ɗan kau da kai a wasu don a zauna lafiya.
A'a, wanda yake minista Udoma Udo Udoma dattijo ne, ya san aikin shi, ya kuma iyakar ƙoƙarin shi. Ya zo ya ce mana a sa hannu amma akwai kurakurai. Na ce to ni ba zan sa hannu akan kure ba wanda aka sani. An kuma rantse da Ƙur'ani cewa za a riƙe amana. Sai ce ai dan gwamnati ta ɗore kaza kaza kaza. Ce to shikenan, tunda ka ce in sa hannu kuma kai ne shugaban wannan abu, zan sa, amma duk abin da ya taso zan sa ka a gaba. Ya tafi ya je ya yi tunani, sai ya neme ni, ya ce kada in sa tukuna.
Daga baya.
Shi ne sai da aka yi wajen mako 3 ana shigi da fice. Ashe wai wani abu ake kira padding. Padding shine kamar a ce faci ko ciko. Duk zaman da ne a gwamnati ban taɓa sanin wannan ba sai a wannan karan. Shi kenan an ce akwai wasu kwamiti-kwamiti na majalisa, su ne ashe wai sai su yaga daga nan su yaga daga can. Bayan an kai musu ga inda za a kashe kuɗi, ga dalili, Ga ministry ɗin da za a yi. Saboda haka da muka je mu, ashe aikin banza muka yi. Su kuma suka je suka yi nasu, suka cire namu suka sa nasu, shine suke kira fedin. Na ce to ni ba zan sa hannu ba sai abin da na fahimta na kuma yadda da shi. To shine suka je aka dinga kare shi gida fici. Daga baya aka zo aka ce yawanci an gyara. Na bari shi kuma ministan shine na saurara daga ƙarshe, ya ce ba ne yanzu ana iya sa hannu, duk yawancin abin da na duba an cire an gyara, amma waɗanda ba su cire suka gyara ba, tunda sai na ba da izini za a fadda kuɗin, to kada a ba da izini a fadda kuɗin. Wannan abu ya ba mamaki ƙwarai da gaske. Babu ba a tausaya ma ƙasa balle al'umma da ke cikinta.
Ranka daɗe, tun da an sa hannu akan kasafin ajiya, mai doka ta ce kenan, musamman lokacin da ya kamata a ce an fara aiki da waɗannan kuɗaɗe da kuma lokacin da za a kammala, musamman idan aka duba shekara ta 2015, kaso 40 cikin 100 na kasafin kuɗin aka iya amfani da shi.
To a lokacin ma ba sai da kuɗin ba. Kana magana 40%. Na gaya maka da muka zo sai gashi jihohi 27 cikin 36 ba su iya biyan albashi. Ɓanna an riga an yi ta, amma fata shine 'yan Najeriya su koma ga Allah, su koma ga aiki, su gyara ƙasarsu. Allah ma ƙasa arziki ya kuma ba da mutane. Idan ba haka ba, za a shiga cikin wata irin masifa, tunda sha'anin man nan akwai wahala cikin shi.
Ka ba da umarnin fito da tan 10 domin rage raɗaɗin matsalar tsadar abinci da ake fama da shi. Akwai wani yunkuri ne da gwamnati za ta ci gaba da yi domin rage kaifin wahalar abinci da ake dan fama da shi can da nan?
Eh, babban abin da za a yi o ake yi shine a yi ƙoƙari a ƙarfafa noma, wato gyara ƙasar, sayan taki. Saboda haka ministan gona a mai alkawarin ya yi tsari a fara daga damunar bana insha Allahu. Duk inda noma zai yiwu a taimaka ma al'umma wurin don su yi noma a samu abinci a ƙasar. Muna iya ci da kanmu Najeriya, kuma abin da muke niyya kenan.
Matatan mai guda uku na Najeriya na Kaduna, Warri da Fatakwal sun fara aiki gadan-gadan bayan dogon suman da suka yi na tsawon shekaru. Ana ganin ɗorewar aikinsa zai taimaka wajen ɗan rage matsalar wahalar man fetur da ake fama da shi a cikin gida.
Eh, amma ayin aka tuna ai da suna aiki, me yasa aka bari suka lalace? Cin hanci da rashawa ne kawai. Mutanen Najeriya dole su tashi tsaye, ya zamana duk masu neman shugabanci idan aka lura da su cewa ba masu niyyar adalci ba ne ba, a rabu da su. Idan ba haka ba za a iya koma gidan jiya. Saboda haka mun zo mun iske cikin matatun nan guda huɗu, biyu a Port Harcourt, ɗaya a Warri, ɗaya a Kaduna. Lokacin da ina ministan mai, ni na sa hannu aka yi na Warri, aka yi na Kaduna, aka yi dafa-dafa fiye da 20, aka sa bututu fiye da kilomita 3,200, aka sa man tun daga Maiduguri zuwa Kano, zuwa Gusau, zuwa Kaduna, zuwa Makurdi, duka ƙasar nan. Amma ya zama duka waɗannan abubuwa wato ne aka ƙyale su suka lalace don a riƙa zuwa ana sawo mai a waje, kamar yadda kowace ƙasa take zuwa ta sawo mai. Ba ƙasa wadda take da mai ba, take da matatu, take da inda za ta ajiye man. Aka bar duk wannan abu ya lalace saboda cin hanci da rashawa.
Ranka daɗe, ana ɗan fama da matsalar wutar lantarki ta sakamakon tarin matsalolin da aka gada, wanda aka ce a kusan mulkin da aka yi na shekara 16 an batar da kusan dala Amurka biliyan 16. Akwai wani ɗan ƙoƙari da ake wajen kawo ƙarshen matsalar wutar lantarki a Najeriya?
Ai wannan dole ne, saboda ba abin da zai yiwu na wajen sha'anin ma'adinai da sauransu idan ba a gyara wutar lantarki ba. Shigen sha'anin wutar lantarki shigen na mai ne, kamar yadda ka faɗi, an fidda kuɗi biliyan kamar 16. Wataƙila nan gaba za mu san me aka yi da biliyan 16 ɗin nan, tunda ba biliyan 16 ɗin babu wutar lantarkin, me ya afku?
Abin da ya auku sai tsananin cin amana ga shugabanni. Don kuɗi kamar biliyan 16 bai kamata ba a ce sun ɓace kamar sisi a cikin yashi.
To shugaba Muhammadu Buhari fa kenan. Kaji a batun kasafin kuɗi kuma gashi yanzu ya karkare da maganar matsalar wutar lantarki a tarayyar Najeriya.
Akan batun kasafin kuɗi.
Ka gani?
Wadda kaga shi ma ana tunanin yadda ake ganin da wutar ta ɗaga
Wanda ana ta tunanin cewa yaya za a yi a ce an samu wannan matsala. Duk da faduwar da ta yi, ai a yau ɗin nan da muke gabatar da wannan shiri, yau ɗin nan Lahadi, Salisu Baffayo, ai an samu, ko baka samu labari ba ne, an samu karuwar wutar lantarkin a tarayyar Najeriya.
baki ɗaya.
A tarayyar Najeriya. Misali, bari mu ba da misali gwaro-gwaro da wato rahoton da muka samu daga kamfanin raba wutar lantarki na KEDCO na Kano. Yau ɗin nan da sassafe ƙarfe 8 da minti 15 na safe an samu ci gaba wajen samun wutar da ake buƙata. Shiyar Kano ta raba wutar lantarki megawatt 195 da ɗigo bakwai, wanda Kano ta samu megawatt 112.8, Katsina ta samu megawatt 36.6, ka gani, Jigawa ta samu megawatt 12.
Da ɗigo bakwai.
Haka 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 dai gwargwadon buƙatar wutar da ake buƙata gwargwadon. Kuma abin da nake son dan yi wa mutane masu sauraro cikin minti ɗaya bayani akan fa makasudin wutar lantarki da aka samu a Najeriya. Wutar lantarki nan a Najeriya ga baki ɗaya ana da wato wuraren da ake samar da wutar lantarki guda 26. Guda uku daga ciki ana samar da su ne hydro, abin da ake ce mai ta dama-damai, su ne akwai na Jaba, akwai Kainji da kuma Shiroro. Amma abin da yake faruwa, ragowar guda 23 kuma ana samar da su ne ta iskar gas. Kowa kuma ya san matsalar da ake samu da 'yan ta'adda masu tada kayar baya waɗanda suke fasa bututun mai, wanda shuma shugaba Muhammadu Buhari ya kusa maganin su, saboda Najeriya ba ta ce su kaɗai ba. Faffasasin da ake wannan yasa dalilin da yasa ba a samun isasshen gas da za a kunna waɗancan 23. Amma duk da haka shugaba Muhammadu Buhari na ta ƙoƙari. Banda wannan, akwai abin da ake cewa turbines, waɗanda su ne suke juyawa da wannan gas ɗin da menene ake samar da wannan wutar. Ana da guda 140 a Najeriya waɗanda suke juya da ƙarfin iska da sauransu. Guda 140 ɗin nan idan an haɗa za su samar da wuta mai ƙarfin megawatt 12,341 a wancan lokaci. Amma a halin da aka dawo ba su fi guda 50 ba suke aiki. Shugaba Muhammadu Buhari ya zo ce sai an dawo da su 140 ɗin nan, wanda suka lalace a gyara, wanda ba za su gyaru ba a canja su. A yanzu a watan Fabrairu na shekara ta 2016 sai da suka dawo guda 78 sana aiki.
A siyo sababbi daga 50 da kuma gada.
Daga 50 da wani abu da aka gada. Kuma a cikin wannan adadin guda 78 ɗin nan sun fitar da wuta mai ƙarfin megawatt 5,074, wanda kaga an samu ci gaba da ake samu lokaci. To don haka ta hau ta sauka, ta hau ta sauka. Abu na biyu, matsalolin da aka gano wanda suka haifar da matsalar wutar lantarki a Najeriya, akwai maganar rashin gyaran waɗannan ma'aikatu da suke samar da wutar lantarki. Bari in baka misali guda ɗaya. Akwai wato wurin da ake samar da wutar lantarki ta Jaba Hydro Power Plant. Wannan matatar wutar lantarki ko masamar wutar lantarki nan ta Jaba, shugaba Muhammadu Buhari ne ita ya buɗe ta a shekara ta 1985. Amma a wannan lokacin da aka buɗe ta, tana da wannan turbines ɗin guda shida, wanda kuma za ta samar da wuta mai ƙarfin megawatt 500 da kusan 40. Kuma ya kamata a ce duk bayan shekara 5 zuwa shekara 6 ana yi mata garan bawul. Amma abin haushi, abin takaici, da shugabannin baya ba su damu da al'ummar Najeriya ba, ba a yi wa wannan wurin da ake samar da wutar lantarki garan bawul ba sai bayan shekara 28. Kuma shi ma sai lokacin da aka ce an cefanar da wannan abun ga 'yan kasuwa a shekara ta 2013.
Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Banda ita, ai akwai wata Ikorodu. Ita ma a shekara ta 1985 aka samar da ita, tana da turbines guda shida a wancan lokaci, kuma tana samar da wuta mai ƙarfin megawatt 1320. Amma abun haushi, ita ma sai bayan shekara 26 nan aka zo aka same ta, turbines ɗin da aka samu guda biyu ne suka rage a cikin guda shida.